A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan wato cross margin da kuma wato isolated. Ga duk wanda ya san yana futures trading, na san ya fahimci me nake nufi da cross margin da kuma isolated margin. So da haka, kamar yadda muke kallo, da farko za mu shigo zuwa wannan wurin, ma'ana wajen futures kenan. Bayan mun shiga wajen futures, a nan gun ga inda aka saka isolated, nan gurin za mu taɓa, gashi. So da haka wannan abubuwa guda biyu su ne zan yi magana akan su, cross da kuma isolated. Idan muka duba na farko, wato shine cross. Abin da cross yake nufi idan mutum zai yi wato futures trading ya bar wato abinsa akan cross shine idan mutum ya turo misali 50 USDT daga spot wallet ɗin, spot account ɗinsa zuwa futures account, to sai ya ce wannan 50 USDT nasa yana zai trading ne da 20 USDT. So bayan ya shigar da 20 USDT a signal ɗin nasa kuma, misali shine a market ɗin ya saita ta ne saboda yana expecting ɗin market ɗin za ta yi sama, ma'ana za a samu bullish, sai saka wannan 20 USDT, sai ya bar 30 USDT. So bayan maybe ya fita app ɗin kuma market ɗin daga baya kuma ta fara tafiya zuwa up, ma'ana ya fara taking profit, tunda abin da yake nufi, I mean, yana analysis ɗinsa dama ba sa kan cewa market ɗin za ta sama, kuma market ɗin ta fara yin sama. Bayan ya fita daga baya kuma market ɗin ta fara yin ƙasa. So dan market ta ci gaba da yin ƙasa, zai kasance wannan 20 USDT nasu da ya saka za a rinka rage wani abu a ciki ne, za a rinka ragewa. Idan ta ci gaba da yin ƙasa, zai kasance duka wannan 20 USDT nasu zai zama to me, I mean, 20 USDT nasu zai kasance an yi liquidating ɗinta, ma'ana babu ita. So da haka idan mutum ya bar market ɗinsa isolated, so da zarar misali wannan market ɗin da ya ce za ta sama ta ci gaba da yin ƙasa, ta ci gaba da danna ƙasa sosai, 20 USDT nashi za a iya liquidating nata ta ƙare, sannan kuma ta dawo kan wannan 30 da bai shigar da ita ciki ba, tunda dai tana cikin wannan account nasa na futures, za ta taɓa wannan 30. Idan ta kai ga kasuwar ta kai ƙasa sosai, ta kai ga ta taɓa wannan guntun ragowar 30, za ta iya wa ragowar 30 ma duka ta ƙare. Shi da sun da cewa sai yana yin trading, da zarar ya dawo kuma zai tarar mai zero account, ba shi da komai account ɗinsa na futures, saboda me? Ya batta a wannan cross ɗin. Duk da dai shi ya nuna cewa, ko kuma mun nuna cewa za mu yi trading ne da 20 USDT, mun aje 30. To ita idan ta riga ta gama liquidating ɗin abin da aka sa mata, wannan guntun ragowar da ka shigo da shi cikin futures ko nawa ne za ta shiga kansa ne. In dai market ta ci gaba da yin ƙasa, wannan kuɗin naka zai ci gaba da yin ƙasa ne. Amfani na gaba, wannan na gaban shine isolated. Shi kuma isolated shine idan mutum ya riga ya turo wato 50 USDT daga spot account ɗinsa zuwa futures account, so sai ya ce zai trading da 20 USDT. Misali kamar wannan XRP zai hau, sai ya ce XRP nan zai ɗaga zuwa sama, analysis ɗin da aka bashi ko analysis ɗin da ya yi. So daga baya XRP ya fara yin sama kuma ya fita a cikin app ɗin maybe, daga baya kuma XRP kuma sai ya fara dannawa zuwa ƙasa. Shi kuma ya saka 50 ne amma zai trading ne da 20. So idan market ci gaba danna ƙasa, aka yi liquidating ɗin wannan 20 USDT nasa, ma'ana me, a market ta ci gaba da yin ƙasa sosai kuma har 20 USDT nasa ta zama ta ƙare, to wannan ragowar 30 USDT nasa ba ta taɓa mai ba. Ita isolated tana ware iya USDT da ka sa mata za ka yi trade da shi, da shi za ta yi amfani. Idan ya ƙare, ya ƙare, guntun ragowar balance ɗinka ba za ta taɓa maka shi ba. Saɓanin shi kuma me, wannan cross ɗin, abin da ka saka mata ka shigo da shi cikin futures trading ɗinka, ko ya kai nawa ne, iya abin da ka saita mata, to ko da ya ƙare za ta shiga cikin guntun ne. So wannan shine bambanci tsakanin isolated margin da kuma wato cross margin. A kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.